أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم جماعة musulmi masu sauraron mu na cikin ƙasashen duniya da cikin ƙasar mu Nijar. Babu shakka Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah mai girman buwaya, ya ba mu dama da lokaci da lahiya wanda za mu tako mu yi tambihi bisa ga dukkan jama'a na ƙasashen duniya musulmi masu saurare bisa ga kafafen labarai na wa'azuzzuka da aka yi. Dukkan wanda ke yi da Allah, Allah shi kama mishi duka inda yake. Dalilin haka wannan sahiya ta Juma'a, Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah mai girman buwaya, ya bani damar cewa in tako ni mano mai da la'ilu ko gubce buza, in tako in yi tambihi gwargwada abinda na sani cikin sani na wanda Allah ya bani. Bisa ga karatun da za mu yi yau, karatunmu na wannan sahiya, amma ba'adu bayan haka, assalamu alaikum jama'a masu sauraronmu, inda za mu yi yau taharimul gibata, inda Allahu tabaraka wa ta'ala ya haramta gigara wasan ma'iha da saurare inda aka yinta, saboda ita gigara ita ce ke cikin aikin bawa yadda kasan wuta ta samu busasshen icce, to haka gigara ke canyewa ayyuka, amma ba mu da labari. Shine Allah a cikin Alƙur'ani inda Allah ya magana ya ce, ƙala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, wala ya ga tabba alukum ba'ala, kan sashen ku su ci naman sashi, kan su yi gigara da sashi ‘yan uwarsu. Sai Allah ya tambaya gare mu ya ce, a yanzu yuhibbu ahadukum, ɗaya daga cikin ku shina son an yi akula lahaman akhihi mayitan, yana iya hici naman ɗan uwa ta matacce. Ka iske gawan mutum ka ce a yanko maka nama ne. Shine Allah ya tambaya a tambayar mu, muna iya mu ci? To fakar hitumuhu, in dai muna kyamacin wannan abu, to mu ba cin naman ƴan uwan mu lahiya. Kenan kwatamce na Allah yi mana na zahiri yadda za mu gane wannan abu bai da kyau. To a ƙarshe sai Allah ya ce wa taqullaha, mu ji tsoron Allah cikin kowane al'amari namu. Inna Allah, dan shi Allah, tawwabur rahimu, mai karɓar tuba na kuma rahimun mai jin ƙai. Shina karɓa tuba in an yi, rahimun kuma mai jin ƙai na. Faƙala ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce cikin Alƙur'ani ya ce, wa iza sami'u lagawa, duk sadda ka ji za a shirin mugunyan magana, a aredu an kau da kai daga waɗannan, daga wannan wuri, kau da kai. Ko kana nan zamne kamar baka ji wa da aka yi ba ma, har a tambaye ka ma ka a tambaye ka shaida mina na aka faɗi nan. In an tambaye ka, ka ce kai wallahi baka sani ba, saboda rayuwar baka iya tashi da nan ba, amma ka kau da kai daga abin da aka faɗi har a ƙare baka sani ba. To shi kuɓuta da tsira daga cikin sauraren inda ake yin gigarar, to bale mai yi daɗa. To shine muka ce wa ƙalulana, gare mu na a amaluna, ayyukan mu suke. Kowane mu aiki ne nashi na, in ka ɗaukan makanka kaya kai za a tambaya. Ƙiyama ba kamar duniya ba ne inda lahin wani ga shahu wani, a'a, can lahira naka naka na. Wala kuma a amalukum, ku ko ayyukan kuna gare ku. Kenan kowa nan abin da ya ga ya samu cikin nashi aiki, kowane mutum cikin aiki ne na za nema aljanna ko kuma wuta. Aiki ba gashi nan an rabo ma kowa ba, kowa da 'yan sana'ar da ya riƙa. To daga cikin sana'o'in nan, nan na mutum zai saiti shi samu aljanna cikin raguwa ko kuma shi samu wuta cikin tsanantawa. Kenan dai gidan ga biyu kowane an bashi aiki. Saboda haka Yan uwa, kowa ya bar tsinka aikin wani, shi dibi wanda aka gaba gare shi an magani. To shine ya ce wa qala sallallahu alaihi wa sallama, annabi mai tsira da aminci ya ce, maradda an irla ahihi, duk wanda ya mai da raddi daga cin mutuncin ɗan uwa tai, duk wanda ya mai da raddi, ma'ana mutum na ya zaka ya ci maka mutunci, sai ka za ka rama, shi kenan bakin ladar karama nan in ka ci riba. Ai ba a rama, duk mai son sakamakon gobe bari ma Allah shi kai. Shi kenan sai shi ce Allah shi ne an maga isata daga cin mutuncin ɗan uwa tai. Raddallahu an wajahihi, Allah zai maido wannan raddi ga huskar wanda ya yi shi. Sai ka ga shina cikin duniya shina ta ƙonewa, huska ta ta yi baƙin ƙirin, sa'annan rayuwa ta kullum tuƙin tuƙin. To Allah ya yi raddi. Saboda haka cin mutunci babu shi cikin tsarin tahiyar musulunci. Allah ya sa mu gane. Wa qala sallallahu alaihi wasallama, annabi mai tsira da aminci ya ce, iyyakum wal ghibatu, ka shaidin ku da yin gigara. Fa innal ghibata, dai ita gigara da kuka gani, ashaddu min zina, ta yi tsanani wurin Allah daga zina. Ɗan zina 30 aka ce ranar kiyama za su jayayya da ɗan gigara guda, tsananin nauyin da Allah yi ma ɗan gigara. Sai ya ce inna rajula, ka sani shi namiji, kada haƙiƙa ya zani da ya zina, wa ya tuba ya tuba, fa ya tuba ya tuba, fataba Allah, sai Allah ya amshi tuba nai, ya yahe mishi daga abin da yi, matuƙar bai koma ba. To sai na Allah annabi mai tsira da aminci ya ce wa inna sahibul gibata, shi ma abuci yin gigara, Allahu Allah ya ce la ya gafiru Allah ta'ala hatta ya gafira lahu sahibuhu. Allah ya ce shi ba shi yin gafara ga haƙƙin wani sai dai in mai haƙƙi ya yi gafara. Ma'ana ba zai taɓa yahewa cin mutuncin wani ba ko kuma yin gigara da wani, sai shi wannan da kai gigara da shi in shi ya ce ya yahe ma, amma Allah bai yahe haƙƙin wani bisa wani. Da haka nan na gigara take da tasha hankali, mutane na nan na ɗauka ta ɗan ƙaramin abu. To, muna cikin karatu shi ne kaga ƙala Allah ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce a cikin Alƙur'ani, Allah ya ce ma yalfizu min ƙauli illa ladaihi raqibu atidu shahidu alaikum. Akbar. Allah tabaraka wa ta'ala, Allah mai girman buwaya da ɗaukaka ya ce ma yalfizu, babu ɗayanmu da za shi yin wani firici, wani hurici, min ƙaulin, daga faɗar da za ka yi kai mutum, illa face ka sani ladaihi, nan gaban ka, raƙiban, akwai mala'ika raƙibin mai to rubutawa aiki na ƙwarai da mugu. Raƙibin yana nan, mala'ika raƙibu. Sa'an nan na biyu atidu, shi kuma hannu hagu, ka yi mugunta atidu shi rubuta, ka yi alheri raƙibu shi rubuta. Su awwa ƙyallai ga Allah suna nan, la ya numun, ba su barci, wala ya akulu na ɗa'aman, ba su ci abinci, bale su je yunwa su ta wurin ci kahin su dawo kayi wani abu babu shi. Saboda haka aiki na nan gabanmu. Shahidu alaikum, suna shaidu gare ku, yawmal qiyamata, ranar ƙiyama. Sa'annan Allah ya alamu ma fi sadarika, kuma bayan abin da a cikin zuciyarka wanda baka wada haɗo shi ba ga hili, shi ko Allah shi ya sa abin da a can. Kenan babu wurin tsira. Su kuma iyakacin su aikin zahiri, amma na baɗini a bar ma Allah.
Laha akabar. Da haka nan na duniya da kuka gane mu nan mun zaka ba a taho zaman banza ba, aiki na kamata an ka taho a yi ta ƙuri, tunda an koro Annabi Adamu daga cikin aljanna, kuma an ce sai ya yi aikin da zai iya koma wurin. Saboda haka mu ma aiki ya same mu. Laha akabar. Duniya kenan, wata rana sai ba da labari. Laha akabar. Wata rana Annabi mai tsira da aminci ya ce lamma urija bi mararatu bi qaumin lahum azafaruhum min nuhasi. Wata rana Annabi mai tsira da aminci ya ce Annabi an tahe da shi can sama lokacin da za shi amsa sallah, an ka gitto mai wani abu da wasu mutane azafaruhum abin gashi akahen nan nasu sun sabko, ga sunan suna jin jilimbo nuhasin. Sa'an nan ya ce wajahun huskokinsu su kuma ga suna an jayo su har sun sabko bisa ga gabansu, an jayo naman nan na huska ya faɗo bisa ga gaba, babu kyawun gani, in ji Annabi. Faƙultu, sai Annabi ya ce ma Jibrilu, man ha'ula'i, wani irin mutane na waɗancan ya Jibrilu? Faƙala Jibrilu, sai Jibrilu ya ce linabi, ga Annabi, ya ce ha'ula illazina, waɗancan da haka tsinka a suna waɗannan da ya akuluna luhuman nasu, waɗanda ke cin naman mutane na, waɗanda ke cin naman mutane na, suna adda wannan kama. Waya ƙa'una a aralihun, waɗanda ke yin tsaye in za a cin mutuncin mutane sai a ce abi ɗowa ne, shi abai da ragowa, yanzu za a ci musu mutunci. In malami na wurin wa'azi ana sa a ci ma wata ƙungiya mutunci, ita ma sai a ce abi ɗowa ne, yanzu za a ci musu mutunci, ba shi da wani wa'azi sai cin mutuncin mutane. Shi kama yankansu, shi kama haɗin abin da rai ne ga so, kuma duk abin ga ya sako hasara ya komo ga son rai, shi na ta hizgarsu, shi dai ai ta tabiya na Allahu akbar, masu kuwa na kuwa, marmaki a samu lada sai kaga an tashi cikin zunubi, tunda an ci haƙuƙuwan mutane, an ci irninsu. Ka zo ka faɗi mutum bisa ga abin da ba haka shike ba, kai ana a sauraron ka kai a gaba. To duk waɗanda ke yin haka da sun waye sahiya ranar ƙiyama cikin dana sani a tsari. Jama'a masu sauraron mu, abin da zan gaya muku da yare da manya na cikin wannan ƙasa, ƙasashe na duniya inda dukkan ɗan Nijar ke nema, zan gaya muku wani abubuwa da na tsinta cikin wannan tahiya tamu, wannan tahiya da nake, abubuwa da yawa na tsinta, kuma abubuwan nan da na tsinta na yi rantsuwa ba zan bar su ba sai na faɗa ma jama'a suwa. Wallahi, wallahi, wa billahi, ita a babbar rantsuwa, dukkan wanda ya zo wurin neman kuɗi, wallahi shi kiyayi abin da zai kawo wa tashin hankali. Shi yi ƙoƙari da rana ta faɗi shi bi inda ya laɓe. Duk wanda kaga Allah ya ba ikon hitowa, wallahi ku yi ƙoƙari, wa billahi allazi, abin da ni gani ƙasar ga ta Kwadibar, dangin ɗan Nijar duk inda yake, Bahaushe na, Bazabarme na, Buzu na, Bahillace na, kowanensu duk ƙasashen ga na duniya waɗanda ga zakkuwa nan Kwadibar, babu mutumin da ya shiga idanun duniya ya zan maƙiyin duniya kama mutumin Nijar. Saboda wallahi mutanen Nijar irin yadda suka zakkuwa su da ƙufa wurin biɗar kuɗi su kare mutuncinsu, na rantse da Allah, duk wani abu wanda ya shahi Wani abu wanda ya shahi wata hitina wadda aka san a cewa ga hitina ta, to wa billahi allazi duk wani kabila shina son a ce ɗan Nijar na a cikinta. Kuma wagga ƙasa da muke nan, wagga ƙasa da mutanen mu suke, na rance da Allah, Allah na kawai a tahi da al'amarinsu. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, ita babban rantsuwa. Duk ɗan Nijar, duk inda suke ɗan Nijar mabiɗa kuɗi, ku sa ga kanku ga wagga magana da ni yi muku. Wa billahi allazi in banda Ubangiji na ɗaya a tahi da al'amuran 'yan Nijar. Saboda ƙaurin jinin da sun kai, saboda iya biɗa kuɗi, saboda duk wani abu na shirme baka ganin sun shiga ciki ne in ba biɗar dalata ba. Sannan kuma ku hori ɗiyanku su zan ɗabi'o'i na ƙware wanda arna za su gani su yi ƙoƙari su yi kwaɗan musulunci. Kaɗan musulmi a gane cikin haraka shashanci ta shangiya, kar a ga ɗan musulmi cikin ka kwaso wa gama ce kai zina da ita ba ta hanyar ɗarma arme ba. Ƙasa ga duk abin da son ka ɗauka, duk abin da son ka ɗauka bayan bahaushe ɗaya na abbai taken mace sai an ɗarma mata aure. Bayan mutumin Nijar ɗaya zai taken mace sai an ɗarma mata aure. Bayan mutumin Najeriya ɗaya zai taken mace sai an ɗarma mata aure. Duk dai inda dangin musulmi suke, su abin da ake kirda don arnan nan ba su tahiya su ƙabka a sha sai da ɗarma arme. Ba su esayye su gani in tana aihuwa, esayye na banza, sai in an ɗarma arme. To wallahi inda duk suka shaidun musulunci da haka, da haka za su shigowa tare da musulmi. Saboda haka 'yan uwa, ku yi ƙoƙari kowanenmu shi kiyaye irin waɗanga. Ku diba ku gani jama'a, kwanakin baya irin yadda matan nan ta yi ƙarya bisa ga wasu da aka ba kashi aka ce 'yan Nijar na ga yi musu, ga yi ma 'yan ƙasar ga haka nan. Ku diba irin tashin hankalin da an kai ta kashin Hausawa, an kai ta kashin musulmi Hausawa da zabarmamu, tau, da buzayenmu da hillaninmu duka. Wanga dalilin me? Ba wani abu ba. Yau ku diba, akwai wasu sojoji da an ka kama wajen su 42 ƙasar Mali, 'yan Cote d'Ivoire kinga. An ka kama su, an kai ta mujadala da kyar an ka samu yalla an ka sako su. To na rantse da Allah, inda 'yan Nijar na sun ka kama su haka nan, wa billahi lazi, da har yanzu ƙasar ga ana kashin musulmi cikinta. Ni ne gaya muku, inda 'yan Nijar na sun ka kama mutanen nan, wa billahi lazi, saboda ba wani abu ba, habar da hasadar irin dukiyar da sun ka tara cikin wagga ƙasa. Kadiba duka gidaddajin da kuka gani nan, ƙasar gaya an ka kasa kashi uku, 'yan Burkina na kwashe kashi biyu, amma wallahi ba su 'yan ƙasar gaga tsinka ba, 'yan Nijar waɗanda ga zakuwa su samu su koma su a abin tsinka gare su. Saboda haka mutane kowa shi guje tashi hankali abin da zai kai ne wurin hukuma. Hukumar nan wadda hun ga gani wa lalabe na suka su ga inda haraka za ta samuwa ta hanyar bahaushe a samu mashiga. Lalabe na za a yi a samu hanya ta duk inda bahaushe yake, na Najeriya na, na Nijar ne, bazabar me na, buzu na, bahilla ce na, inda ya shahi waɗanga ƙasashe mabiɗi kuɗi, to ƙoƙarin aka a samu wani sanadi wanda za a samu a taci kuɗi gare su. To saboda haka sai mun kiyaye 'yan uwa. Nan yau da tsawon sati guda gaba gara aka kama ɓarawo za ya ɗauke moto mai ƙahon nan uku kuma sabo.
Motan nan shi kenan suna nan suna banyan igiya, sai ga wani yaro ya holko ya gane su, aka kame guda daga cikinsu, su uku su barayi. Aka kame gudanga, an ka ɗan fara bubbuga ta, sai an ka ce a tai a kai shi kwamseriya. Ni zaburo ni ce musu, kar ku kai shi, kar ku kai shi, kusa kai. In kun buga oho, in ba ku buga ba tun daga motan, kar ku buga, kusa kai, ku bar shi. Allah ne ya ara muku kwana na ku ga abinku, amma ka shaidun ku ga ku tahi. Saboda haka shikenan sai sun ka ce ina, sai sun tahi. Saboda haka kaga duk sadda musulmi ya ci gawa da abu shike, yan uwa gaba ɗaya sun ka ce kar ku kai shi. Wasu sun ka tashi sun ka tahi sun ka kai. Saboda ɓarawo ya yi sibil daraja wurin iko, saboda kiliyankin suna. Kenan aka kai yau moto ga hito, an ka ce ai sai an kai moton, sai an yi shari'a za a sake moto. Yau gudan sati kai ba kai aiki ba, kai ba kai aiki ba. Yanzu ba magana ɓarawan aka yi ba, yanzu ta shiga hitowar moto ne aka yi. To shin kai in ba da rabon ai ba belo ya kaɓe mota kai haka? To saboda haka mutane ku yi ta sama ɗiyanku ga kai, hanya ta sauƙi ta ta tsanani. Wani bawa Allah ran nan ya hito yana bani labari nan ajame dai, wata rana wata yarinya ta zaka shago ne wurin sayayya. Shi na canza na shi mai gidan, sai ta yadda wata leda ta tahi ta heta, ba ta sai komi ba, ta sai da leda ta heta, da yadda ledan nan ta heta, sai shi wannan ubangidan ya ɗauke ledan nan sai ya kai ta ya aje cikin kofir, sai ya aje ta. Shi kenan ya zaka shina nan zamna shina ta kallon abin da aka yi. Rigijib rigib sai ga tana rigijib rigijib ta zo ta yi sharɓin da zuwa, tana ta shesheka, tana ca, tana nan tana wandamniya. Shi kenan sai mai gidan na ya kire ta, ya ce mata mi lahiya? Ta ce leda ta yasuwa nan. Ta ce da kuɗi ciki. Ya ce leda wace iri? Ta ce mai kazata. Wace iri mi a cikinta? Kazata. Sannan ta ce miliyan 2 a ciki. Kenan sai ya zo ya ɗauko mata leda, ya ce wagga ita ta? Ta ce ita ta. Ya ce an buɗa ta ko ba a buɗa ba? Ta ce ba a buɗa ba. Kenan sai ta buɗa ta ya diba an ga kuɗi miliyan 2, ta ƙidan ya kuma miliyan 2 cir. Tana dariya, ta ce ga jika 200 na ƙoƙarin da yi mata, ta gode, ta ba shi jika 200. Ya ce a'a, shi da Allah ya yi mata, ta ɗauka babu komiya. Ya ce Allah ne zai biya ne. Sai ya ce Allah na zai biya ne. Shi kenan sai ta ɗauka an ta tattahi. Da tattahi sai ta kira uwa ta ce mata ai kyaji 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 mamma abin da ya abku. Amma wani mutuna Allah musulmi na Allah, wani bahaushe shi ya gani ya bani abita har da jika 200 na bashi, ya ce ba ya ce ta ce oh, ta ce ai di ba ki koma, ai dan da bahaushe na. Ta ce ki koma, ba dai musulmi na ba? Ta ce musulmi na. Koma ki ce miliyan 5 na. Ta komo raba ai belo ya karɓa mota. Ko da ka jima ai layya ta koma hawa. Ita ce ai kuɗin nan jika, ta ce miliyan 5 na. Ya ce a'a, ni ledan nan ban taɓa ba, ke ce dai ga wadda take, kuma na ce ki buɗe abinki da kanki, ki buɗa. Kenan Ya ce a shi bakin ya ce bai taɓe su ba ma bale ya sa abin da a ciki, ke ki taɓe abin ki, ke ki buɗe. Ya ce ita miliyan 5 na. Ya ce sai dai su yanko mai kwambi kasuwan. An ka yanko mai, an ka tahi. An ka tahi kawai, an ka zo kwamsar ya zo ya bibiya, an ka bibiya. Duka ya faɗi wa da an kai, ta faɗi wa da an kai. Kenan kwamsar ya ce in ga kuɗin. Aka lisa wa kuɗi, aka lisa wa kuɗi, aka lisa wa kuɗi. An ka ga miliyan 2 cif. Sa'an nan ya ƙidanya miliyan 1 ya aje, ya ƙidanya miliyan 1 aje. Ya sa miliyan 1 aljihu, ya ce ma wanga Alhaji amshi miliyan 1 ta kai harakarka. Duk inda za ta kan ƙara duniya ga ta tai ta tai. Ka yi zamanka da ni za a yi. Dama kuɗin ba nata na ba. Shikenan, mai miliyan 2 na komawa ga 5. To duka irin waɗanga abubuwa suna iya su abku ga dukkan musulmi, saboda wanda duk akahiri ba san musulmi shi kai ba. Don haka ‘yan uwa sai mu kiyaye, sai mu kiyaye da duk abubuwan da za su jayo mana matsala cikin biɗar kuɗin ga. Kuna gani duk wani abu ya tashi san ɗaya aka yi dai musulmi su shiga cikin wani ƙunci. Allah kuma bai yarda. Saboda haka ‘yan uwa ai ta ƙoƙari, ai ta ƙoƙarin sanin abubuwan da za su ka alheri. Duk abin da ka ga bai da unhwani gare ka, ka bar shi, ka kama mai unhwani gare ka. Saboda haka ita duniya ba mun zo na wurin sharholiya ba mu sheƙe aya, a'a, aiki akwai. Ku yi aikin da za ku komawa cikin rahama Allah, shine a abin buƙata. Yanzu kuna gani, ku tai ku sa ga kanku duk ƙasashen musulmi inda kuka yawo. San ɗaya to, ƙasashen musulmi inda dukkan musulmi ke yawo kuna gani, har nan nan, har nan nan sai tunan ƙasar ga da muke cikin Cote d'Ivoire. San ɗaya aka yi mace ko ta halin ƙaƙa, duk wadda take ɓartayayya, an hisa a ce yau musulmi na ɗibga mata ciki saboda a samu wurin cin kuɗi. Ana ƙoƙari saboda haka ka gani yaran mu kuyi ta hankali. Duk waɗanda matan nan da kuka ganin suna ta safa da marwa gabanku, in suna tare da arne, shi ene yankansu, shi kwan yankansu, duk dubara da za a yi a samu ɗan musulmi guda waɗanda ga gudun kumya, a samu shi take yarinyar nan ko da yau ya taka gobe ta aihu, to da shi za a shirin yi. Yau dai shi neme ta, banda gobe a ce ga ta can ta aihu, to sai an zargo shi. Duk saboda mi? Shi ga gudun kumya a ce yau ga hitan ya yi ciki, kuma duk ko nawa na shi ka kashe, ya iya shi kashe in dai ana ruha mai asiri. Amma waɗanga arnan su ko magana wa bai ci suwa kuma ya ce ga a zuba san mai ciki ne ɗanai na. To, shan ana zama ɗai. Saboda haka, ‘yan uwa, ku yi ƙoƙari kowa shi tsawace yara. Kowa shi kama abin da aka gaba gare shi, shi kiyaye maka ne mutunci. Saboda haka, inda duk an kai haka, inda duk kunne sun ka jiya jiki sai ya samu kuɓuta da tsira. Allah ya sa mu gane. Da haka nan na wata rana annabi mai tsira da aminci ya ce, "A tadaruna ma gibatu?" Shin ku, ya ce masahabbai, kun san abin da aka ce ma gigara? Ƙalu, "Allahu wa rasuluhu a'lamu." Sai sun ka ce, "Allah da manzo ne su sai sun ka san matsayinsu." Sai annabi mai tsira da aminci ya ce, "Zikiru akhaka, ambatan ɗan uwarka musulmi, bima yakrahu, da abin da haka ƙi, bai son ana maganan nan." Ƙila sai su sahabbai sun ka ce, "Ya Rasulullah, ya manza Allah, a yanzu ra'aita in kana fi ahi ma aqulu lahu, Shin yanzu in na ga wani abu ga ɗan uwata, abin ga shina yi ne ba wai bai yi ba, sai ni ambace shi da shiya, in kana fihi, in ya zan cikin wannan abu dan na ambace da shi, mata ƙulu, wanda na ambata gare fagata aga tabtahu, na yi gigara da shi ya Rasulullahi. Faƙala, annabi mai tsira da aminci kenan, na mai aminci ya ce faƙa da haƙiƙa a ga tabtahu, ai an yi gigara da shi. Wa in lam yakun fihi, in abin da ka faɗa mai ba aiki ne na ba, mata ƙulu faƙada ba hatta shi kuma ƙasahi a suna ne ƙere ka ƙirƙira ma mutum abin da ba nashi ba. To wanda an nashi in an ka ambata shi aka ce ma gigara. Saboda haka mu sani. To bari ku ji hikima ga annabi, wata hikima sai manzo Allah. Faqad ja'a fil hadisi, haƙiƙa ya zo cikin hadisi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na mai tsira da aminci, kala ya ce, wa ammal fasiku, za a faɗa muku abin da wanda amma wanda a fasiki gashi nan za a faɗa muku wanda a daidai ku gigara da shi, ko ana ji ko ba a shi, shi wannan babu laihi. Almustahattiku mutajahiru bisayyi'ati fala gibata fi zikri ahwalihi. Shi wanda ke ketawa cikin musulunci, mai tabka ɓanna da mugun aiki ga hili, shaka shi bai yi tsoron Allah ba, ba ya tsoron mutum. Wanda kun ka ga shina yin haka nan, mai zakkuwa shina ta tabka ɓanna a cikin hili, kowa na gani ba hijin kumiya, to falagi ba ta shi dan ka ambata bisa ga wannan abu ba gigara ba ne, in ji annabi mai tsira da aminci, fi zikir ahwalihi, cikin ambaton haloli ne, linnasu, ga mutane. To shine annabi mai tsira da aminci ya ce li yahzarahu, har sai an ji tsoro ne ku ta ambato ne, ma alƙajil baba haya'i an wajahihi. Amma wanda ya ruha da bargo na kumiya bisa ga huska ta ya aza da shi shika ruha da shi shika kwana, ma'ana shi yi mugu aiki da dare shi yi da rana, ba hijan kumiya kowa, to falagi wata lahu, babu gigara ga ambato ne. Eh, saboda haka shi annabi duk abin da ka je ka ya faɗi, in ka fake sai ka cin mai. Shi ya ce a tara auna an zikirin fajiri, ya ce za a daidaita ku ga ambaton wanda a fajiri mai ɓanna, hatikuhu, wanda ke tabka ɓanna, to ku keta, ku kekketa al'amurra ne duka, hatta ya arifa nasu, han mutane su san ga hitan wanana, ga hitan da an gama na hira da shi, sai a ce wance ke da kanki ga tsaya da wancan fasiki kina hira da mutuncinki, to gobe da ta gane sai ta yi ta kanta. Kai ma mace wadda a fasika ita ko an ka ga mutumin kirki na hira da ita, a ce wani ina kai ina hira da waccan yarinya, wallahi darajar kana zubiya. Ita ma haka nan. To a zakuruhu, annabi ya ce ku ambace su bi ma fihi, da abin da suke ciki, hatta ya hazara nasu, har mutane su ji tsoron su, sirran sirran wa alaniyata, da ɓoye da bayyane. Wa illa, in ba wanga wanda a haka ba, wa illa, in ba wanda a haka ba, to duk wanda ka ambace abin da ya yi, to shi aka ce ma gigara. Allah shi kiyaye. Saboda haka ‘yan uwa, nan za na shirin tsayawa a cikin karatunmu na yau, sai mu yi addu'a Ubangiji Allah shi ba ƙasanmu zaman lahiya da ƙasashen musulmi duk inda suke neman kuɗi. Allah ka ba da zaman lahiya ga garin nan da duk inda mutanenmu suke. Saboda haka muke addu'a, wannan tashin hankali da aka yi ƙasashen musulmi, Allah ya shi kawo ƙarshen abin, Allah shi ka sauƙi. Masu mugunyar sana'a kuma Allah shi kiyaye musu, Allah ya sake musu sana'a. Eh, albarkacin rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a'i. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.